Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban ƙayataccen labarinmu mai suna Yanzu Nake Girba na marubuciya Maman Nur. Tare da ni mai gabatar muku Momin Dija. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda ta ce, Habibu, a kullum ina yi maka nasiha da wannan mummunan fushin naka. Duk da baka da saurin fushi, amma idan ka yi baya maka kyau. Ita rayuwa da kake gani, haƙuri shi yake saka wa mutum ya ci gaba. Na roƙe ka ka rage zuciya, ba ta da amfani. Ni na fuskanci halin da Umma take ciki. Ina ga zuwanta gurin aiki zai sauƙaƙa mata damuwar da take ciki. Habib ya fuskanci Inna sosai, a nan ya amince da kai Umman Zira gidan ogan shi. Lokacin da Inna ta je wa Umma da wannan labarin, maimakon ta yi murna sai ta bijire, ta ce sabida ran Habib bai so ba ta haƙura. Ai kuwa da ƙyar aka shawo kan Umma ta haƙura za ta je. Washe gari da safe Habib da Umma suka shirya sai gidan Oga Jamil. Suka isa, ya kira waya cikin gidan ya ce gashi da mai aikin. Matar gidan ta ce a shigo da ita. A wani makeken falo mai cike da kayan alatu ta samu wata kyakkyawan mata zaune akan wata rantsatsiyar kujera ta alfarma. A natse ta nemi guri ta zauna, sannan matar cikin girmamawa ta ce, "Sannu da zuwa." Umar Zera: "Yauwa, ina kwana Hajiya?" Hajiya Jamila: "Lafiya ƙalau, ya yara?" "Alhamdulillah." Shiru falon ya ɗauka na wani lokaci, sannan Hajiya Jamila ta kalli Umma ta ce, "Habib ya yi miki bayanin yanayin aikin?" "A'a, ba mu yi magana akan yanayin aikin ba, ya ce na bari idan na zo sai mu ji yanda za a yi." "Ok, daman kula da yara biyu ne. Baba Wuro shekara 6, sai Inna Wuro shekara 4. Wanka sai kula da abincinsu, shirya su akan lokaci zuwa makaranta. Mai kula da su ta yi aure wannan satin da ya wuce, ni kuma zan je America haihuwa. Bayan na haihu zan dawo insha Allah. Ni dai fata na ki riƙe amana, sannan a gaskiya babu fita sai da akwai dalili mai ƙarfi. Sannan idan kina da yara ƙanana za ki iya ɗauko su, babu damuwa." Umma ta yaba da mutuncin irin na wannan matar. Ta ga gata 'yar gayu amma ba ta da wulaƙanci sam. Cikin girmamawa ta ce, "A'a, ba ni da ƙananan yara. Ni dai fata na Allah ya kai ku lafiya da kuma sauke ki lafiya. Kar ki damu, zan riƙe muku amana, Allah ya taya ni riƙo." Da amin ta amsa a taƙaice, ta ɗauki 'yar ƙaramar wayar da ke kusa da ita ta matsa lambobi ta fara magana. "Fatima, zo falo ki same ni." Ba a jima ba sai ga wata kyakkyawar budurwa ta fito cikin shigarta ta ƙayatarwa. Cikin ladabi ta tsuguna gabanta. "Hajiya, sannu da hutawa, gani." Ɗan murmushi ta yi sannan ta ce, "A Fatima, wannan ita ce mai kula da su mamana. Fatima, duk da na san ke ba mai raini ba ce, amma ina miki gargaɗi, kar in ji kar in gani. Ki ɗauke ta kamar uwa. Yanzu ki je ki nuna mata ɗakinta." "Insha Allahu Hajiya, za ki same ni mai biyayya ga umarninki. Umma, taso mu je." Babu jimawa ta sada ta da wani ƙayataccen ɗaki mai ɗauke da gado guda uku, ƙanana biyu, sai babba guda ɗaya. Tunda Umman Zira take ba ta taɓa ganin irin wannan ɗakin ba sai a yau. Fatima ta katse mata tunani da cewa, "Umma, wannan gadon," ta nuna pink, "na Inna Wuro ne. Na Inna Wuro ne. Sai wannan, ta nuna blue, na Baba Wuro ne. Sannan wancan babban naki ne. Bari na kawo miki abinci." Ita dai Umma da idanu ta bi Fatima, domin tunda take ba ta taɓa tunanin za ta kasance a irin wannan gidan ba. Har yau ita ce da wannan makeken gadon. Ɗakin tankameme ne, duk da gadaje uku ne cikin ɗakin, amma tazarar kowanne da ɗan uwansa ya kai taku 10. Ga kujeru three seater a gefe guda, sai toilet madaidaici mai cike da kayan amfani. Ɗakin yayi kyau masha Allah, har lokacin tana tsaye kusa da kujerar tana ƙarewa ɗakin kallo. Da sallama Fatima ta shigo ɗakin ɗauke da farantai cike da kayan ciye-ciye. Da girmamawa ta ce, "Umma, bismillah, ga abinci ki ci kar ya wuce." Tana ajiyewa ta sa kai ta yi waje. Ita kuwa Umma ta yi zaman dirshan ta fara cin abincinta cikin nutsuwa. Buɗe ƙofar ta ji an yi cikin nutsuwa, ɗaga idanunta ta yi, aiko suka yi mata tozali da wasu kyawawan yara masu tsananin kama.
Matsowa suka yi kusa da ita sannan suka tsuguna suka gaida ta. "Anti Mama, ina wuni?" Sunan da Baba Wuro ya kira ta da shi, Anti Mama ya ba ta dariya. Tare da kulawa ta amsa cikin ƙaunar yaran. Yaran sun ga sakin fuska, ai kuwa suka zauna tana ba su abinci a baki. Ita kuwa Inna Wuro, uwar son jiki, tuni ta haye kan cinyar Anti Mama. Tana cikin ci ne ta ji an kwankwasa ƙofar ɗakin, ta ba da umarnin a shigo. Hajiya Jamila ta gani ɗauke da wasu ledoji ta ajiye, ita kuwa Anti Mama sai sannu take yi mata. A take ta ji ƙaunar Umman ya ƙara shiga zuciyarta. Kallon Umman ta yi sannan ta ce, "Mama, kar fa ki dinga ba su abinci a baki, dukansu sun iya ci da kansu, wahalar da ke kawai za su yi." Ai Baba Wuro bai bari Umma ta ba da amsa ba ya ce, "Ammi, ba fa mama sunanta ba, sunanta Anti Mama." Murmushi ta yi cikin jin daɗi ta ce, "Baba Wuro, har ka sa mata suna, to na ji Anti Mama." Ta ƙarasa magana cikin dariya. Ita kuwa Anti Mama banda murmushi babu abin da take yi. Take Hajiya Jamila ta ji ƙaunar Umman Zera ya shiga zuciyarta, domin tana son ta bar 'ya'yanta gurin mace mai sakin fuska. Domin Inna Wuro yarinya ce mai son jiki amma ba ta da saurin sabo. Amma cikin ikon Allah gashi yau ɗaya ta saba da Anti Mama. Duban da ta yi cikin ƙauna ta ce, "Anti Mama, insha Allah yau ne tafiyan mu, kamar ƙarfe 12 za mu wuce airport. Shi yasa nake son mu yi sallama lokacin tafiyan, na san kun yi bacci. Dan Allah ki yi haƙuri da yaran naki. Lamarin yaro sai haƙuri. Amma idan suka yi ba daidai ba ki tsawatar musu, domin yaro sai da zara ido. Sannan ga wannan abban Babu Wuro ya ce a baki." Tana miƙa mata ta tashi za ta tafi haihuwa Anti Mama ta wajero godiya. Daga ƙarshe ta yi masa addu'a Allah ya kai su lafiya. Bayan tafiyarsu da wata guda labarin haihuwa Hajiya Jamila ya zo musu. Ta haifi yara guda biyu, mace da namiji. Tun a asibiti Alhaji Jamil ya yi wa yaran shi huɗuba. Hassan aka saka mishi Harun. Hassan aka sa mishi Harun Mukhlis. Usaina kuma aka sa mata Salma Nur. Lokacin da ma'aikatan gidan ranar wuni suka yi cikin farin ciki. Baba Wuro da Inna Wuro farin ciki babu wanda ya fi wani. Kowa murna yake ya samu ɗan uwa. Abin da ya kashe musu jiki, abban su ya ce sai sun yi wata ɗaya kafin su dawo. Ina labarin Zera da baffanta? Baffa, ni fa gaskiya kana so ka jawo min abin kunya gurin dangin Jabir. Yanzu duk irin kuɗin da yake cika ka da shi ka ce babu komai? Please Baffa, ka san abin yi, ka san yau saura sati 2 kacal bikin ko? Zuru-zuru ya yi da idanu domin ya san cikin kuɗin yanzu haka babu ko fitika a tare da shi. Cin abin da yake so yake yi, sannan ya kashe wa mata ya kuma yi shaye-shayensa. Khalisat, ki yi maza ki shirya, kin san yayanki da ɗaukar aniya. Ni wai wace iriyar kwalliya kike yi haka? Assalamu alaikum inna, kun gama shiryawa? To ni tuni na gama shiryawa. Wancan mai shunin ce har yanzu shiru. Ta dinga abu kamar ƙwai ya fashe mata a ciki. Ta dinga abu kamar ƙwai ya fashe mata a ciki. Murmushi Habib ya yi sannan ya kalli innar tasu ya ce, Inna, ya kamata mu zauna sosai akan wannan sanyin jikin nata. Ina ga mu kai ta asibiti. Wallahi inna, maza ba sa son mace mai sanyin jiki. Yawancin ƙazamai ne, ita Allah ya taimake ta tana da ƴar tsafta. Zumburo baki ta yi sannan ta ja ta tsaya a bakin ƙofa tana cewa, "Ku fito mu tafi, Allah ba don gurin Umma za abada babu inda zan je. Kowa fa da yanayin shi." Tuni ƙwalla ta sunano akan kyakkyawar fuskarta wadda ta sha hoda. Dariya suka fara sannan suka taso suka yo waje. Inna ta dafa kafaɗarta ta ce, "Autata gaskiya fa guda ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata. So muke ki gyara domin da ba haka kike ba." To na ji, zan gyara insha Allahu. Murmushi Habib ya yi sannan ya ɗaga wa mai adaidaita sawu wato Napep hannu ya tsaya. Suka shige, ba su tsaya ko ina ba sai gidan Alhaji Jamil wato ogan Habib, inda Umman Zera take ciki. Lokacin da Inna da Khalisat suka shiga cikin falo suka doka sallama, ai kuwa wata mata ta nufo su da hanzari tana oyoyo. Sai ta zo dab da su sannan suka gane Umman Zera. Ai kuwa murna da farin cikin su ya kuma bayyana, domin sun ji daɗin ganin ta, ta yi fari ta yi ƙiba kamar ba ita ba. Ɗakin da ta ja su ai kuwa sun yi mamakin ganin irin haɗuwar ɗakin. Babu jimawa Fatima ta shigo musu da abin motsa baki.
Wuni suka yi shiru sannan suka tafi gida. Anti Mama ta haɗa musu 19 na arziki. Sannan ta ce musu idan amman su Baba Wuro ta dawo za ta gaya musu. Haka suka tafi suna kewar juna. Yau take Juma'atu, babbar rana wadda ya yi daidai da ranar ɗaurin auren Zaira da angonta Jabir. Ɗaurin auren ya samu halartar manyan mutane, 'yan siyasa haɗe da manyan 'yan kasuwa. An yi shagali kala-kala, a wuni a hotel aka yi shi. Ita kuwa Inna ranar ɗaurin auren sun yi waya da Anti Mama, amma bata gaya mata ba, domin ta lura bata son zancen da ya danganci Zaira da baffanta. Kullum ina addu'ar ta Allah ya kawo maslaha tsakanin wannan dangi. An kai amarya gidanta wanda ya haɗu ƙwarai, kayan alatu kala-kala, gida ko maƙiyi sai ya ɗasa. Babu wani kaya da masu hannu da maiƙo suke zubawa yaron su wanda Jabir bai zubawa Zaira ba. Kowa ya watse aka bar amarya da angonta. Gidan Alhaji Jamil, gidan cike yake da 'yan uwa da abokan arziki, sai shewa kake ji. Cike da farin ciki da yake jiya da daddare jirgin Hajiya Jamila ya sauka a garin Kano. Kowa so yake ya zo ya ga 'yan biyu kyautar Allah. Hajiya Jamila ta ɗauko 'yar ƙaramar wayarta ta latsa lambobi ta yi, sannan ta fara magana cikin harshen Fulanci. Salamu alaikum Inno. Salamu alaikum Inna, ya gida, ya su babba, kuna hanya ne? To Allah ya kawo ku lafiya. Datse wayar ta yi tana cike da farin ciki haɗe da murmushi, ta duba Anta Aisha sannan ta ce, "Anti, kin ji suna hanya, sun kusa ƙarasowa yanzu haka." Duk murna suka hau yi har da su Baba Wuro suna farin cikin ganin kakarsu. Anti Mama da ƴan uwa da abokan arziki suna kicin suna ta aikace-aikace. Da yake gobe ne bikin sunan 'yan biyu. Misalin ƙarfe 6 motar su Inna ta dira a garin Kano ta Dabo Cigari. Hajiya Jamila ta rasa inda za ta saka su don farin ciki, domin rabon Inna da zuwa Kano tun sunan Baba Wuro, yanzu kimanin shekaru 4 kenan. Basu jima da shigowa ba aka fara kiraye-kirayen sallar magariba. Hajiya Jamila a ɗakin ta ba wasu Inna da tawagarta, domin gidan cike yake. Inna tunda ta ɗauki Nur ta kasa ajiye ta, domin ganin da ta yi wa Nur yana tayar mata da tsohon mikin da yake cikin zuciyarta. Fatima ta lura da yanayin da Innata ta shiga, domin Inna mutum ce mai wasa da dariya, amma tunda suka dira a gidan bata da walwala. Fatima cikin damuwa ta kalli Inna ta ce, "Inna, wai ko sunan da aka sa wa Nur ne bai yi miki ba?" "A'a, ko ɗaya Fatima, ni ai babu abin da zan ce da Jamila da Suleiman sai godiya, duk da ina ɓoye damuwa ta, ke kan ba zan iya ɓoyewa ba." Kuka ta sa mai tsuma zuciyar dukkan su, kuka suke kamar ransu zai fita, domin Fatima ta gama gano inda labarin Inna ya dosa. Sun daɗe suna hira Hajiya Jamila ta shigo, suka yi ta hira, sannan ta ɗauki jariranta suka tafi ɗakin daɗin su kwanciya. Inna da su Fatima kuwa kusan kwana suka yi suna labari kala-kala. Tun sassafe Hajiya Jamila da mijinta Alhaji Suleiman suka yi ado na gani na faɗa. Baba Wuro da Inna Wuro su ma kayan su iri ɗaya. Nur da Mukhlis su ma kayan aka saka musu iri ɗaya. Jariran 'yan wata 1 da sati 2, ka rantse sun yi wata 6. Idan ka ce kowanne daban aka haife shi, ba tagwaye ba ne, yadda za a yi tsaf. Yaran kyawawan gaske kamar ka wanke hannu ka taɓa. Ma'aikatan hotel ne suka fara shigo da abinci kala-kala na breakfast. Hajiya Jamila da kanta ta shiga kicin ta ɗauko wani rantsatsen kwanuka ta zuba abinci, ta zuzzuba kwanukan zuba abinci, ta zuzzuba abin da take buƙata, sannan ta umarci Anti Mama ta shiga ɗakinta ta kai wa su Inna. Da sallama Anti Mama ta shiga ɗakin, muryar da ta amsa mata sallamar ne yasa ta faɗuwa gaba ji kake fat faɗuwar gaba ji kake fat fat jin zai tsage. Daurewa ta yi ta ƙarasa, mata biyu ne a ɗakin sai yara guda biyu, mace da namiji. Dukkaninsu fuskar su bata kallon ƙofa, a tare suka juyo da fara'arsu. Aiko suna haɗa idanu Anti Mama ta fara komawa da baya. Cikin zuciyarta tana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna ita ma tashi ta yi cikin jimami tana cewa, Iko sai mai ruwa da ƙanƙara, aradu duk yawan shekarun da za a ɗauka ba zai saka na kasa gane ki ba Salami. Ita kuwa Anti Mama babu abin da jikinta yake yi sai karkarwa, bakinta kuwa yana ambaton Ubangiji.
Na matsowa ta yi dab da ita cikin harshen Fillanci tana ce mata, "Salamatu, kar ki ƙara kuɓuce min, ki sani kullum da tunaninki nake kwana nake tashi. Ya Ubangiji, idan mafarki nake ka sa ya zama min alheri, idan kuma gaske." Wani matsanancin kuka ta saki, ita ma Anti Mama kukan take. Matsowa ta yi ta rungumi Inna tana kuka. A falo Alhaji Suleiman da Hajiya Jamila suna zaune suna ta jin hayaniya sama-sama, da yake da baƙi a gidan sai suke tunanin hira ce. Fatima ce ta fito da sauri daga ɗakin ta yo inda suke a zaune. Cikin in'ina da sarƙewar murya take magana. "Yaya, ka ga Inna can da wata mata suna ta kuka, Inna sai sambatu take yi." Lokaci guda suka yi ɗakin, a durƙushe suka same su suna ta kuka. Anti Mama ta ji alama an shigo ɗakin, da hanzari ta ɗago idanunta. Ai kuwa Alhaji Suleiman shi ma ji yayi gaban shi yayi mugun faɗuwa. Tsayawa yayi cak ya kasa ƙarasawa inda innan shi take. A daburce ya fara magana. "Na me nake shirin gani, ko dai idanuna ne suke yi min gizo?" "A'a Suleimanu, zahiri kake gani a gabanka, Allah kenan da ba a yi mishi dole." Fatima da Hajiya Jamila tsayawa suka yi suna ganin ikon Allah. Cikin rashin fahimta ta fara tambaya Abban Baba Wuro, "Abba, lafiya kuwa? Mu fa a duhu muke, me yake faruwa?" A lokacin da ya juyo ya kalle ta sai ta tsorata domin idanun shi sun yi jawur. Cikin wata iriyar murya ya ce, "Babu shakka wannan baiwa Allah yayata ce da nake yawan baki labarinta." A firgice Hajiya Jamila ta kalli inda ya nuna, tabbas wanda hannun shi yake kanta ba wata bace illa Anti Mama mai kula da su Babu Wuro. Cikin rashin fahimta ta nuna Anti Mama sannan ta ce, "Abba, wannan fa Anti Mama ce mai kula da su Baba Wuro." Tuni hawaye ya wanke mashi fuska, cikin kuka ya fara magana. "Allahu Akbar, lallai babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Ubangiji ba a yi mishi dole, shi yake yi lokacin da ya so. Ashe 'yar uwata tana cikin gidana tsawon watanni 2 amma ban sani ba. Kullum addu'a Allah ya bayyana mana ita idan har tana raye. Lallai Allah ba shi da abokin tarayya." Sai a lokacin Fatima da Hajiya Jamila suka fuskanci inda labarin ya nufa. Da hanzari Fatima ta faɗa jikin Anti Mama da Inna tana kuka tana magana. "Ashe wannan lokacin zai zo, kullum Baffa yana cewa baki mutu ba, yana ji a ranki kina raye. Allah sarki Baffa, dama kana." Cikin firgici Anti Mama ta fara magana. "'Yar uwata, kar ki ce min Baffa baya raye. Kar bakin ki ya furta Baffa ya mutu. Idan Baffa ya mutu wallahi ba zan yafe wa kaina ba. Wayyo ni Salamatu, ban ga amfanin rayuwata ba. Na munana muku iyayena, da wani ido zan je gaban Ubangiji? A koda yaushe Baffa nasiha shi ku ji tsoron Allah ku kuma yi mana biyayya, amma ba ku samu daga wurina ba. Ba zan yafe wa kaina ba, ba zan yafe." Ji kake yaf a ƙasa ta faɗi wanwas a ƙasa. Babu numfashi. Tuni Alhaji Suleiman ya yi ta maza ya sungume ta yayi waje da ita. Sai Habib yana tsaye a gurin mai gadi suna hira ya ga an fito da hanzari gurin motar ya taho da gudu. Shi kuwa Alhaji Suleiman ce masa yake, "Ja ja ja mu je Habib, asibiti mafi kusa za mu je, maza ja ja mu je." Habib bai lura da wadda take a sankame ba, shi dai jan mota yayi sai asibiti. Premier Clinic da ke nan titin Court Road. Tuni likitoci suka rufu a kanta. Aka saka mata ruwa sannan aka yi mata wasu allura. Ba a fi awa guda ba ta farfaɗo cikin hankalinta. Ɗakin ta bi da kallo, tabbas nan ba gida ba ne. Yayi mata kama da asibiti. Inna Hajiya Jamila da Alhaji Suleiman ne suka matso inda take. Tana haɗa ido da su ai kuwa ta rufe shi gam domin tana tsananin kunyar haɗa idanu da su. Alhaji Suleiman ya dubi Anti Mama sannan ya fara magana cikin sanyayyen murya. "Uwata, ki daina kuka, Baffa yana nan a raye, kullum burin shi bai wuce ya ganki ba. Ko da daga wannan ranar za ta kasance ranar mutuwar shi." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata sai mun haɗu a labarin mu na gaba.